نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijja ta 45 bacin 401, yau 28 ga watan uku, watan March, shekara 2024. Inna lillahi fi kulli yawmin ahdath. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke gudanar da ayyuka da al'amura a rayuwa. Kowace rana akwai ayyukan Ubangiji. Kowace rana ka ganta a cikin azumi, rana ce mai daraja ta daban. Kamar yadda muka yi bayani jiya game da 17 ga watan Ramadan, to yau 18 ga watan Ramadan akwai abubuwa da suka afku a wannan rana masu ɗimbin yawa. Daga ciki, rasuwar Khalid ibn Walid. Wane ne Khalid ibn Walid? Shine Saifullahi al-Maslul, takobin Allah zararre akan kafirai da mushrikai. Wannan bawan Allah ya kasance ya musulunta bayan sulhul Hudaybiyah. Jarumi ne mayaki tun kan shiga musulunci. Ta sanadiyarsa Allah ya bawa kafiran Makka sa akan musulmi a yaƙin Uhud. Sanda aka zo aka tare musulmi a sulhul Hudaybiya, shine jagaba wajen tare su. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirar da zuciyarsa zuwa ga imani. Mahaifinsa Ibn Mughira daga cikin manya-manyan Qurayshawa wanda suke da faɗa a ji. Allah ba shi dukiya, ya ba shi ‘ya'ya, ba abin da yake shayi a rayuwarsa. Ya mutu kafiri, amma ɗansa Khalid bin Walid zama Saifullahi al-Maslul. Khalid bin Walid shine wanda Allah ba shi dabarun yaƙi da wayo da hangen nesa da iya tafiya da tawaga. Ba a taɓa samun shugaba wanda iya riƙe ta juya shi ba kamar Khalid bin Walid. An samu mayaƙa da dama kafinsa da bayansa. Sannan shine kadai wanda ake ganin ya yi yaƙi fiye da 10 ba a ci shi da yaƙi ba. Khalid bin Walid shine wanda ya karya wuyan daular Faris, daular Farisawa, ya karya daular Romawa, amma bi idnillah, da izinin Ubangiji. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 18, wato a shekara ta 21, sannan rana ta 18 a watan Ramadan a garin Sham. Da ya zo zai mutu yana kuka yana zubar da hawaye, ya ce ya ɗauka zai mutu shahidan, amma ga zai mutu akan gadansa. Sahabbansa suka masa kyakkyawan zato, suka masa addu'a, suka ce masa lalle ma'aikin sallam ya mutu, ya yarda da shi kuma Allah ya yarda da shi. Kuma ƙarshen mumini yana ga kyakkyawan niyyarsa. Saboda akwai shahidin da zai mutu a filin yaƙi, akwai kuma shahidi da zai mutu shahidan amma akan gadonsa. To da zuciyarsa so yake mutu shahidan, amma Allah bai nufa ba. Allah ka ba mu irin wannan. Irin wannan rana 18 ga watan Ramadan, A shekara ta 40 aka yi mubaya'a ga Hassan as-Sayyid, shine sayyid shabab ahlul janna, shi dan wansa Hussein. To Hassan ibn Ali ibn Abi Talib shine as-Sayyid, an sallami kiyaye suna as-Sayyid, lakabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Bacin Ibn Muljam ya kashe Sayyidina Ali, ya kashe mahaifinsa. Da aka kai shi a wata ruwayar kan abin ne shi aka ce Sayyidina Ali, alaika an tastakhlif, ka sanya khalifa bayan ka. Yace la, ya ce zai bar su yadda Allah ko yadda Maki sallam ya bar sahabbansa. An sallam bai sa khalifa ba. To da ya sa khalifa, da Sayyidina Ali sallam ya ba da labarin ai ni ne khalifa a lokacin. To gashi lokacin mutuwar Sayyidina Ali bai faɗi cewa shi aka sa khalifa ba. Kaga maganar wasiya ƙarya ce da zuƙi ta malli ban kama ba. Wannan ishiyawa suke faɗa, suke so su watsa kan musulmi, kuma suna da'awar a haɗa kai. Mun yi dama kun yi hagu, mun yi sama kun yi ƙasa, mun shiga aljanna kun shiga wuta, sannan ku ce a haɗa kai. Imagine irin wannan rashin hankali da rashin tunani. Amma kuna son ku haɗa kai, ku bar ra'ayinku ku dawo ra'ayin Annabi sallam da sahabbansa. Mu haɗu a guri ɗaya sai mu yaƙi duk wanda ake so a yaƙa, ba matsala. Saboda haka ba wanda ya sallaci gawar Sayyidina Ali sai ɗan babban ɗansa, shine Hassan ibn Ali radiyallahu anhu. Da ya sallace shi, sai wani bawan Allah daga cikin mutanensa, Qais ibn Sa'ad, ya taso ya ce ubsud yadaka, ubsud yadaka li ubayi'ak, baje mun hannunka, buɗe mun hannunka dan ne maka mubaya. Sayyidina Hassan bai ce komai ba, lam ya takallam, saboda bai so ba, yana jira ga hukuncin Ubangiji. Wayannan su ne shugabanni wayanda suke buya ake neman ina suke a basu, suna gudu, mulki na bunsu. Amma wanda za gan shi a jigace, cikin wahala, a guje, a hargitse, ya tattara hannu, ya tattara wando, kai ba hula da babbar riga ya saba, wane za ka je? Mulki yake nema. Kaga mulki aka ce ba gan shi ba, wujiga wujiga yadda 'yan tashen nan suke yi. To wannan kar ka bashi mulki. Wanda yanayin mulki ba a bashi, wanda bai nema ba ake bawa. To da zai adalci, yana tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Sayyidina Hassan aka yi masa mubaya a lokacin, amma da ke mulkin bai ratsa shi da ƙasa ba. Da Muawiya ya ji labarin an masa mubaya, ya rubuto da wasiƙa yana so a bashi mulki. Yana Hassan yayi magana mai tausasa zuciya, mai zubar da hawaye, alama cewa Ahlul Baiti ba ruwansa da san mulki. Hatta Hussein radiyallahu anhu da ya tafi garin Kufa, an yaudare shi da kalmomi da aka masa kuɗi mai fiye da 5,000, kalmomi masu jan hankali, za mu taimake ka, za mu mulki maka. Sai ya a bayana akwai mutane kaza, mutum 5,000, kowanne ce a bayansa akwai kaza. A duk ƙarya ce. Yasa ba wanda suka kashe Hussein sai Shi'awa irin su. Shi'a ne kashe Hussein, ba wurin Ahlus sunna. Misali, wane ne ya ce a kashe Hussein? Shine Ubaidullah bin Ziyad, gwamnan Kufa. Gwamnan Kufa lokacin da aka yi yaƙin Siffin tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, yana ina? Yana cikin tawagar Sayyidina Ali, ba tawagar Sayyidina Muawiya. Ubaidullah bin Ziyad min shi'ati Sayyidina Hussein. Shammar ibn Dhiljawshan shine wanda ya sare wuyan Hussein. Wane ne shi? Shi ma daga cikin tawagar Sayyidina Ali, min shi'ati Ali. Man jazza ra'su, wanda ya cire kan daga gangar jikin Sayyidina Hussein radiyallahu anhu, Allah ya sakanta masa. Wane ne? Sinan ibn Anas an-Nakhai.
Mutane uku, wannan uku azzalumai, tsino Allah tana kansa tashin alkiyama. Duk wanda ya taba jika ma'aikin sallan bai taba albarka ba. Yasa ƙasar ma da aka yi ba ta albarka. Ƙasar da aka taba jikan sallan ba ta albarka tashin alkiyama. Yasa sun so su mai da ita filin aikin haji. Ga Makka da ake aikin haji, an buɗe ta aikin haji, kaga alama cewa rashin albarka ne da bala'i, sun zama kishi addinin musulunci. Saboda haka sai na Hassan ibn Ali ya mika wuya, ya mika mulki ga sai na Muawiya, to da baya son zubar da jini. Kaga wannan shine fikihu da fahimtar addini, kuma fifita rayuwar lahira akan mai ta duniya. Mecece duniya, mecece mulki? Muawiya shekarar nawa bai mutu ba? Ya mutu, zai je koma ga Allah ya tadda abin da ya aikata. To wannan su ne Ahlul Bait, ba sa makirci, ba a makirci da su, ba sa kashe kowa. Amma wanda tarihi ya tabbatar suna kashe jama'a su waye? Shi'awa. Ka duba tarihi ka gani, su waye suka kashe mana Ahlus sunna ƙasar Iran? Shi'awa, an Safawiyya. Su waye suka kashe Ahlus sunna ƙasar Yaman? Husiyun, daga cikin Shi'a. Su waye suka kashe Ahlus sunna a ƙasar Lubnan? Akwai Ahlus sunna a ƙasar Lubnan, ba sa motsi yanzu sai dai Hezbollah. Su waye suka kashe? Ɗaya ɗauki ba ɗaya suke musu, a ɗauke wannan, a ɗauke wannan. Akwai lokacin da muka ji labarin a Kano an kawo makamai, kuma jirgin ake cewa daga ina ne ya zo? Daga Lubnan ake cewa ya zo da makamai. Malam da magana nan ya guri in baka so ka fita waje. Saboda haka irin wannan makirci ya waje ku sani, ka san da wa kake hulla, ka san waye musulmi na ƙwarai kai hulla da shi. Ba dole ba ne sai ka hulla da mutum, amma wanda ba san Allah da manzansa da sahabbansa ba abokin tafiya ba ne. Abu na uku, a wannan ranar 18 ga watan Ramadan a shekara ta 184, wani shugaban tawaga mai suna Yusuf ibn Tashfin, wanda Allah ya bashi dabara da hinka da hangen nesa, ya haɗa kan Mulukut Tawa'if. Mulukut Tawa'if daula ce wacce ta wargatse daga cikin daular Abbasiyya, wanda kowa ya samu garinsa ya kafa mulkinsa. Daular Misra daban, Tunisia daban. Sannan aka samu Almuwahhidin, wasu jama'a ne masu kishin addinin Allah, sun yadda jinin sa ya dige akan la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Iyakaci akwai dan kuskure kusakure a wajen fahimta addini a wani lokaci, amma hadafinsu su yaƙi Turawa. Sun taimaka wajen yaɗa musulunci a ƙasar Spain, ƙasar Portugal, ƙasar Andalus. To sai kasance yau da gobe sai Allah. A dan lokacin da mutane suka yi sako-sako da littafin Allah Alƙur'ani, suka yi sako-sako da aiki da sunna ma'ayin sallam, sai ga imanin yayi baya, imanin ya ja da baya, sai ga an fara samun son zuciya, shaɗan ya zo ya yi wasa da hankalinsu. Aka samu saɓani a bisa wa'annan muluku tawa'if, musulmi na yaƙin musulmi, musulmi so yake ya haɗa baki da abokan gaban musulmi sai yaƙi musulmi, shi a bashi dukiyar, wal iyazu billah. Da wannan Yusuf ibn Tashfin shi ne ƙoƙari ya haɗa kan masu mulki a ƙasar North Africa, sannan shi ƙasar Andalus ya haɗa kan sarakuna a can akan ta zama daula guda ɗaya mai tabbatar da wannan addini, kuma duk a shekara ta 484, ranar 18 ga watan Ramadan. Wannan shine a taƙaice game da abin da ya afku a yau a wannan rana. Zai ce akwai abubuwa da suka afku da dama a wannan rana mai albarka. Na kawo ne don mu dinga tunawa, mu san cewa ko rana ta wuce a banza ba, ta wuce a banza ga mutumin da ya maida ita banza. Tun da ya tayi da safe ba abin da ya kulla, bai zikiri ba, bai salatin annabi ba, bai gatin alqurani ba, bai saka ba, bai ba. Idan an jima ya waya, idan an jima ya shiga, idan an jima ya kunna, idan an jima ya kashin gida, shikenan. Babban abin kirkin da ya zo masallaci, an gan shi a masallaci. To hakika wannan bai mai da rana mai daraja ba. Da ya kasance a irin wannan ranaku na azumi, rayukan musulmi mu'minin ta tataya, rayukan suna tashi sama, ana kulle musu kafafuwa da hannayensu li tahqiqi la ilaha illallah Muhammad rasul.
Kai ka yi bacci? Kai a ina kake? Wace gudunmuwa ka bayar wajen yada addinin Allah? Ba ka jin kunya ka koma wajen Allah sillin wurin ba komai tare da kai? Bango baka ba da gudunmuwa wajen tabbatar da addinin Allah ba. Ta wace fuska da wace fuska? Ta wani murmushi da kalli ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka ce, ya Rasulullah, ina son ka, ni mabiyinka ne a duniya, ina son ka ya Rasulullah. Baka taimaki addinin Allah ba, baka taimaki addinin sa ba. Wallahi ci koma kuma bai ba da gudunmuwa ba addinin Allah. Gyara. Idan mu koma kan karatunmu yau, za mu ɗauki ayoyi guda biyu insha Allah. Malam zai karanta mana aya ta 193 zuwa 94. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Daga cikin abin da wayannan bayan Allah ulul albab suka roƙa shine qauluhu rabbana innana sami'na, ay ya rabbana, ya Ubangijinmu, ya murabbina wa ya khaliqana, innana, tabbaci haƙiƙa lalle mu, sami'na munadiyan, mun ji mai kira, mai da'awa. Wasu malamai suka ce huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun ji alqur'ani, mun ji kiran alqur'ani da yake kira zuwa ga aljanna, mun ji hanin da yake mana kada mu fada wuta. Yunadi lil iman, ay yunadi ila al iman, yana kira mai zuwa ga imani. Menene imani? Shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. A duk lokacin da kaga imani ya zo, tare yake da musulunci. A duk lokacin da an ce al-islam, tare yake da al-iman. Amma lokacin da kaga an sa al-iman, al-islam, ko ne zaman kansa yake, kuma tattakala ce wanda zaka bi daga islam ka zo iman, daga iman ka je ihsan. Allah ka ba mu wannan daraja. Al-iman da me yake kira? An aminu. Malamai suka ce an tafsiriya ko mufassara, mai fassara ce. Ai an aminu bi rabbikum, ai saddiqu bi rabbikum. Sai muka ce me? Amanna. Wannan shine mumini. Ba ka excuses, ba ka uzurruka. Ai wallahi ban ci abinci ba, ai wallahi ban da kuɗi, wallahi ban da lafiya, in na faɗa za a kore ni da gida. Kamar mutum ce zai musulunta amma yayansa ya ce zai kashe shi, to ya kashe ka mana. Zai musulunta amma za a kore shi da gidansu, ko an kore shi, a kore ka mana. An sallam an kore daga mahaifarsa sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya musulunta ya baka uzuri dan ya musulunta an kore shi, ya ce a ɗaya ma ka gani shaura 100, ka ba shi tsoro. In zai riƙe musulunci dan Allah ya riƙe, in na munafunci ne ya fita. Ba ma son munafukai a cikin addini. Duk munafukai su suke bata rayuwa. Wani misalin munafukai shine kamar lokacin da ake so motocin nan yan Kwatano, lokacin da kuɗi a Nigeria, Allah kuɗi a Nigeria, Allah gyara ƙasar nan. Duk wanda ya fara tashi 250,000 sai so yar kwataninsa, yan motar nan, yar Toyota Starlet 150,000, 100,000, masha Allah, yar Honda haka ya shigo gari. To amma ake ganewa ta ci ruwa? In ka kalli ƙarƙashin tayar sai ga ta ci ruwa. In ta fara cin ruwan nan, ba ta shekara sai ga ta fara ɓaɓɓallewa. To haka munafinci yake a zuciyar mutum. Sai ga shi kaman gaske, ta yi filfil, inji lafiya kalau, amma akwai cin ruwa a ciki. To in ka kuskura munafinci fara cin zuciyarka, to wallahi da kiran mutum yake tsira. To shi munafiki gani yake daidai yake. An wasu malamai suka littattafai akan cewa bambancin munafiki da mubtadi, mai yin bid'a. To shi mubtadi, mai yin bid'a, gani yake a cikin addinin Allah yake, kuma san Allah yake da annabinsa, sai ta gwaninta yana ƙaro abin da Allah bai ce, annabi sallallahu bai faɗa ba, amma yana ganin ai alheri ne. Hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an, suna ganin suna yin kyawa, Allah yana sasa ba da ce ai annabi zai so sai mu ta yi.
Amma bai san shirme yake ba, ya kago abin da yake cikin addini ko baya cikin addini. To haka munafiki yake, sai ɗauka zai ci nasara amma bai ci nasara. Allah magani. Wannan daɗi me yake kira zuwa gare shi? Al-iman, ku imani da Allah, rabbikum, Ubangijinku. Sai muka ce amanna, mun imani, ai saddaqna. Ba su tsaya nan ba, sai suka ce rabbana faghfir lana dhunubana. Shi sa ake san bawa mai yawan addu'a. Wallahi duk mutumin da ya sakankance wajen addu'a ya tsira. Kada ka wulaƙanta addu'a, ya bawan Allah. Ka daina addu'a, ka daina roƙon abin halitta, ka daina roƙon mutane, ka dinga roƙon ubangijin mutane. Ko za ka buga waya, ai ma kaza, za ka yi karan murya, wallahi ga Allah wanda idan an roƙe shi yake so, yake jin daɗi, ba wani ya roƙe shi. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Shi dan adam lokacin da za ka roƙe shi zai fushi, ko da kuɗin bai ishe shi ba, buƙatar ba ta ishe shi ba. To ka roƙi ubangijin dan adam sai Allah ya baka. Me suka roƙa? Rabbana, ya Ubangiji, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana, ai ustur lana dhunubana. Wasu malaman suka ce dhunub a nan bi ma'ana alkaba'ir. Wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana zallatina, zame wadda muke yi, ƙananan zarban da muke. Wa tawaffana ma'al abrar, ka ɗauki rayukan mu tare da al abrar. Al abrar jam'u bir aw al bar, mai yawan biyayya. Wa hum mutamassikuna bi shari'a, su ne masu riko da shari'a. Allah ka ba mu riko da shari'a. Suka ba da cewa rabbana wa atina, ya Ubangijinmu, wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ya Allah ka ba mu abin da kai mana alƙawari a bisa harasan manzanninka. Wato manzanni sun yawa mutanensu, al'ummar su bishara, muddin ka roki Allah, Allah zai baka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce fa inni qarib, kace musu ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa roƙon mai roƙo idan yayi. Wa ya faɗa? Allah ne faɗa. Muddin kai roƙon nan Allah zai amsa maka. Sannan wala tukhzina yawmal qiyamah, ya Allah kada ka wulaƙanta mu ranar gobe kiyama. Wallahi kunyar duniya ba kunya bace. A tozarta ka a duniya ba wata tozarta bace. A cire maka tufafi, a kore ka daga gida, ka zo baka da naira, baka da sisi, baka da gona, baka da komai, wannan ba wani abu ne a duniya. Amma a lahira shine inda abin yake. A zo gida biyu ne, in ma aljanna in ma wuta. Ka zo ka duba sunanka aljanna babu, aljanna ba ta san da kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya duba sunansa sai a wuta, san zuciyarsa babu imani da Allah zai kalle shi da idan rahma ya yafe masa. Wannan shine alkhizi, to nan silili, ranar kunya mafi girma. Kisa wannan bayan Allah ulul albab suke roƙon Allah wala tukhzina yawmal qiyamah, ya Allah kada ka ba mu kunya ranar gobe kiyama. Saboda mai innaka la tukhliful mi'ad, hakika kai ne wanda baka sabantawa alƙawari ko baka kare alƙawarinka. Wannan aya da muka karanta za mu bi ta a gurguje cikin wasu bayanai suke da alaka da wannan. Faɗin sa almunadi, kamar da muka faɗa, malamai suka ce inna rasulullah, wannan mai kiran shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya hau kan dutsen Safa ya kira Qurayshawa, ya bani fulan, ya bani Hashim, ya bani Abdul Manaf, ya bani Abdul Muttalib, ya kira su. Sun san shi, Muhammadul Amin sunansa a jahiliya, Muhammadu amintacce sallallahu alaihi wasallam. Sun ji labarin da'awarsa, amma da ya kira su suka zo. Ya ce yanzu in na baku labari bayan wannan dutsen na Safa akwai wasu mayaka da za su yaƙe ku, za ku yadda? Suka ce bala, ma ahidna alayka kadiban منذ nash'atika ila al'an, ai ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba tun da ka taso zuwa yanzu. Yace to inni rasulullah bayna yaday azabin shadid, ta da ni akwai azaba mai raɗaɗi. Wannan tsage gaskiyar shine abin da ake nufi a nan munadi. Wasu malamai suka ce alqur'ani ake nufi. Wai qur'ani ya zo man da kissoshi na annabawa, yadda kowane annabi ya gwagwarmaya da mutanensa, yadda wasu da cikin annabawa Allah ya jarrabe su da masu mulki jababira, Kamar Annabi Musa da Fir'auna da makamantansu. To yadda suka yi mu'amala da su kuma Allah ba su nasara. Qur'ani ya ba mu labarin aljanna, ya ƙawata mana abin da ke cikin ta kamar da za mu ambata a ƙarshen surar nan insha Allah. Faɗin sa lil iman, malamai suka ce lafazin lam a nan lil iman ay ila iman, kamar faɗin sa bi anna rabbaka awha laha, bi anna rabbaka awha laha ay bi ma'ana awha ilaiha. Saboda Ubangijinka ya yi mata wahayi, amma sai aka ce laha bi ma'ana ilaiha, zuwa gare ta. Shine kuma irin faɗin sa alhamdulillahi alladhi hadana li hada, wato faɗin bayan Allah salihai mu'minai, Allah mun gode maka da ka da mu li hada ai ila hada, Allah ka shirya mu zuwa ga musulunci, Allah ka tabbatar akan musulunci. Hakika wa'annan bayan Allah ulul albab, Allah ka sanya muna cikin su. Sun roki Allah abubuwa guda uku. Abu na farko, gafarar zunubai, Allah gafarta zunubanmu. Abu na biyu, takfiru sayyi'at, kankare ƙananan zunubai, Allah kankare mana. Abu na uku, alwafatu mal abrar, mutuwa da bayan Allah salihai, Allah ka sanya mana cikin su. To wannan ba wanda zai ce baya su. To ya Allah, yadda wannan bayan Allah suka roƙa, Allah ka amsa mana. Allah kankare zunubanmu, Allah gafarta zunubanmu, Allah ka sa mu mutuwa ta irin. Mai ake nufi da ghufran, kankare zunubai, shine as-sitr. Allah ya sitirta ka, ya rufa maka asiri. Allah ka rufa, ma'anarsa ɗaya. Wasu malaman tafsiri kenan. Wasu malaman suka ce akwai bambanci. Abinda ake nufi az-zunub a nan, ighfir lana dhunubana, manya manyan zunubai, al-kaba'ir, al-kabira, kisa, zina, luwadi, shan giya, shaidar zir, sabawa iyaye, makwabci ne matar makwabcinsa, suna nan da yawa kala kala. Qalful muhsanat, baiwa Allah salaha mai addini, wani mutum kawai zo ya jefa mata lafazi mara kyau, ce mazinaciya ce ko munafuka ce, ya bata sunanta ko da ganta da addini. Wannan shine az-dhunub al-kaba'ir. Allah ya ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In tajtanibu kaba'ir ma tunhauna, muddin kuka kauracewa manya-manyan zunuban da aka hana ku aikatawa, to Allah ya ce sakamako nukaffir ankum sayyi'atikum. Ashe mumini zai samu dacewa insha Allah inda ba manya-manyan zunubai, wannan kabirar baka kashe kai, baka taimakawa a kashe kai. To yanzu hanyar kashe kai tana da yawa. Duk yadda zaka salwantar da rayuwar wani ya kasa samun abinci, in ya rasa zai mutu, ka taimaka an kashe shi, ka taimaka an kashe shi. Malami ya ga ɗalibi mai karatu mai hazaka ya kashe jarabawarsa, ya kashe rayuwarsa. Akwai hanyoyin kisa kala-kala wanda kabira ce mutum ya. To mutum kada ya fada irin wannan, hakika in ya fada ya yasa. Wani suka ce az-zunub, abin da ake nufi da zunubai, ai ma taqaddamat wa salafat, zunuban da mutum yayi suka cuɗe suka wuce, shine ighfir lana dhunubana, ya Allah abin da wuce ka gafarta mana. Wasayyi'at, su ma zunuban har ila yau munanan ayyuka, ke dhunubul lati sata'ati, su ne zunuban da za su zo nan gaba. Kaga mutum yayi abin da ake so, ya toshe baya, toshe gaba. Allah ka sa mu dace. Al-ghufran, wato kankare zunubai, shine ma yazulu bit tawbati wa istighfar. Wato idan kana son ka samu gafara, sai ka samu tuba dan ba ƙara da yawan istighfari. Sannan kuma idan ana magana akan kufran, wato takfirin sayyi'at, shi ko ana buƙatar yawan salloli. Zunubai gida biyu ne. Akwai zunuban da in kai nafila za ta warware, alwala za ta kauda shi. Abu kalilan wa atbi sayyi'atul hasanatu tamhuha, kai zunubi sai kai aikin alkhairi sai goge zunuban nan. To wannan ƙananan zunubai ne. Amma manya manyan sai ka ɗauke sharaɗan tuba guda biyar ka ɗora musu. Al-iqla, ka daina zunuban nan. Ka sa hannu a aljihun zaka sace wayarsa, to zare. Kada hannunka na cikin wayar, ya Allah na tuba ban ƙara ba, Allah afuwa, amma ga hannunka cikin waya. Wannan tubu mu zuru kenan. Cire hannun, sannan mutum ya nadama, ya yi istighfari. Abu na uku kenan. Sannan al'azm, ya kulla a ransa ba zai sake yi ba. Na biyar, duk wayar da ka ɗauka ya ɗauka kai da takalmin da ya sassace, Da hakkin jama'a da ya ci, ya je ya bibbiya, ya ce wani filin naka ne na sa a ƙwace daga hannunka kuma yana hannuna. Matan nan za ka aura, ni na je lulluɓe baban da shi kan ya je lulluɓe baban da kuɗi, ya kai shi aikin haji da umara, aka ce ni za shi za a ba, aka ba shi. Ai wannan ma cin zarafi ne, cin haƙƙi. Ka je ka samo masa wata mai ibada, mai alqur'ani, ba ce islamiyya ba, ma haddata alqur'ani ce, mai hankali, mai biyayya, aura masa. Ilmi zunubai shine abin da mutum ya aikata tare da ilimi, ya san cewa sabo ne. As-sayyi'a shine abin da mutum ya aikata a bisa jahilcin cewa zunubi ne ko ba zunubi ba. Faɗin sa tabaraka wa ta'ala, wa tawaffana ma'al abrar. Su ay al abrar? Wasu ma suka ce su ne al anbiya was salihun. Ya Allah. Arwaka wahshurna ma'ahum. Ya Allah, ka ɗauki rayuka mu zuwa gare ka, ka tada mu tare da wa'annan bayan Allah. Wannan zumra, wannan kaukaba, wannan lik na musamman, wannan tawaga ta bayan Allah salihai da Allah ya bi su. Ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma dalla da wannan rifqa, wannan company, wannan companions, wannan abokan tafiya, ma dalla da irin wannan. Allah da kansa ya yabe su, me zaka ce? A ce wayannan su ne tare da su kake, an tashe ka tare da su. Amma mutum yayi batan dawo, yayi batan gida, yayi batan hanya, Allah ya tashe shi tare da Fir'auna da Hamana da Lamarudu da Qaruna. Babban su ga sai shedan shine a gaba ce ku taho, inna lillahi wa ina zaka kai su, ya ce jahannama, inna lillahi wa inna ilaihi. Mutum ya so ya kuka, babu kuka, ba hawaye. Mutum ya so nadama, babu daman nadama. Ba hanya koma duniya ta ina? Ka taba ganin bebin da ya fito daga cikin babu ya koma? Shi kansa ba ya so koma. To haka ba ta da za a yi mutum ya tashi da kabarin sa ranar gobe kiyama, hanyar ma duniya babu. Kama an nan da duniya babu ita, labarin ta tashi. Allah ya mu da wannan rana. Wani suka ce al-abrar shine fa tabaraka wa ta'ala, innal abrara lafi na'im. Lalle al-abrar inna masu biyayya ga Allah su ne suke ci nema ranar gobe kiyama. Alal ara'iki yanzuru. Al-arika, ara'ik jam'u arika. Arika shine garin da aka daura shi da igiya ake lilo. Da wani ba zai gane gado, amfanin gado mai lilo ba, saboda bai saba hawa ba, sai ji kamar zai faɗo. Amma masu mulki ne a da suke hawansa, sarakuna masu dukiya su ne suke hawa kan gado mai lilo. Ko ba irin lilon nan na yara ba da ake da sallah, a sa yara ta wujijjila su fu fu suna ihu ana jefa su. Wannan babu ihu a ciki. Daga yaro ya sama ya faɗo tum, ya sake miƙewa ya koma. Ba irin wannan ba. Wannan a hankali ake juya su. Mai nishaɗi malam, mai iska mai daɗi. Na duniya ma kenan, banta aka ce na lahira. Alal ara'iki yanzurun, suna kan irin wannan arika din aka shingide. Ya sifarsa take? Ta'rif fi wujuhim nadratan na'im. Zaka gane alaman nadra, ni'ima a cikin fuskar su. Zaka gane fuskar su ta cika da alkhairi, bahja wa raunaka. Sun ci kayan aljanna sun koshi, sun samu abin da Allah ya yi musu alkawari, Allah ya cika musu. Farin ciki ya cika zuciyarsu da fuskar su. Allah ka sanya mana cikin su. Yasqawna min rahiqin maktum, ana shayar da su daga rahiq. Rahiq ita ce wata giya ta musamman, shine min ajwadi anwa'i aw ajwadi anwa'il khamr, mafi kyawun, mafi wa ahlahu, mafi daɗin giya, wa asfahu, mafi tsafta. Sannan ya ce rahiqin maktum, a rufe. Ka san ko yanzu ban taba ganin ta ba ne giyar, sai dai magansu. Amma cewa suke giyar da tafi dadewa a rufe tafi ƙarfi, tafi daɗi a wajen su, wajen mashaya. Sai ka samu bature ya ce maka wannan giyar 1948 aka yi ta, tun da aka yi ta 1948 take a rufe. To ka san idan ya kasance 2020 ina aka yi giyar da in mutum ya sha zai hau sama ta ɗaya, in ya hau ya sha giyar take 1948, ina zai hau? Sosai zai bugu sosai. Sun fi son irin wannan mashayin kenan. To sai kasance wannan giyar, wato giya mai tsada, ba wani ta buɗe sai kai.
Ba wanda ya fara buɗe ta, al-maktum na sai al-abrar za su buɗe kayan su. Ka san ko kai ne aka zo shan lemo irin su Five Alive, su wannan ba talla nake musu ba, ka zo ka tar da shi a buɗe. Daga cikin abin da ake faɗa, in ka zo taron jama'a ka ga abu a buɗe, kar ka sha. Matan ka masu zuwa party, in suna zuwa, in ba sa zuwa Allah shi. Akwai suka ga abu a buɗe su sha. Akwai ake wani abu a cikin tumbler limbo, ana zuba, ana yi, ana zuba a kofi. Akwai ana ake amfani da shi, ake sa musu ƙwaya suke buguwa, ake abin da Allah ya hana su. Kuma ba su taɓa gyara ba. Allah ya ce mu. Wannan giya khitamuhu misk, ƙarshen sa misk, almiski, almiski ga ƙanshi, ga kyau, ga lu'lu'i, ga haske. Saboda duk giyar duniya in ka je ƙarshen da suka ce ƙarshen alewa mai ƙasa, alawar da ta ƙasa Hausa, in ka sha alawa ka zo ƙarshe zaka ji tsako tsako a ciki. Saboda inda muke a waje abu ɗaya ake tattace alawar har take zama alawa. To sai ka ga mai akwai ƙasa wa'inda suke sun shahara Italiya, family ne suke haɗuwa ga baki ɗaya, in suka ciro irin su nunanne, zai samu wani katon waje da suke sanyawa, sai su je takalman su da kafa ake taka shi, wai ya fi kyau da kafa fa. Wannan kafar mai wari in ka sa mata safa ya fi kyau. Ka dole a samu ƙasa. Duk wata giya akwai ƙasa, sai yanzu suka yi zamani inji yake tattacewa. Amma ta aljanna mai khitamu a misk, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. A irin wannan ni'ima masu gasa su gasa, masu rigegeniya su rigegeniya zuwa ga aljanna. Kada ka yadda ka fada rigegeniya da gasa a duniya, gasar sa tufafi, gasar gina gida, gasar aure, wani ya aure ni ma sai na yi. Ba kai aure ba, wani ya aure, ai wallahi ni ma sai na aure. Ya ɗauka auren daɗi ne, ya ƙara ɗaya, ya ƙara ta biyu, kuma ba mu ƙara, je ka ta ƙarawa. Sai an yi lissafi alaji, lissafi ake, ba a yi daga, ko ba haka ba? Musamman wannan marra da dala take sama take ƙasa, Allah ka tabbatar da dala ta koma ƙasa can, ta koma can ƙasa can, kada Allah ka sake tada ita. Daman almira ce, makira, majina, la'ananniya, Allah ka raba mu da ita. Ba inda take kai al'umma sai kaskanci da wulakanci. In ka ji labarin ana cewa maka America wai ana bin su bashi, rainin wayo ne. Wa yake bin su bashi? Su ne suke bin kansu bashi. Ka ji rainin wayo? Ka taɓa ganin mutum yana bin kansa bashi? Dan Allah, ko mahaifin mutum ne ya ce yana bin ɗansa bashi, ai ka san tuwo na mai na ne, ko na bin babana bashi, babana na bi na bashi, tuwo na mai na ne, gida ne. To wai America saboda rainin wayo ita ce take bin kanta bashi. Kawai kuɗin tana gidan ku, kuyi printing, ba shi kenan ba, ko ya san amsar. Amma ba mutumin da zai magana a duniya saboda zafin tsoro. Allah shirye mu, Allah shirye su. Wa mizajuhu min tasnim. Wannan ruwa na aljanna da wannan giya abin hada shi min tasnim, wato wani ruwa ne da ke tasowa daga sama. Ali, ainun aliya, ina ruwa mai albarka ne, ruwa da ƙasa take, mata aljanna daga sama take. Kuma anwa, akwai ta ƙasar, akwai ta saman, akwai ta tsakiya. Allah ka ba mu irin ta. Su wane ne al-abrar? Kaga innal abrara yashrabu min ka'sin kana mizajuha kafura. Su wannan abrar, Allah ka samu daga cikin su, yashrabuna min ka'sin, suna sha daga cikin kofi, imma kofin giya ko kofin da a cikin sa akwai abin sha. Me yasa Allah ka magana giya? Saboda a lokacin duk duniya kuwa giya yake so, ba wani abin sha mai daɗi sai giya. Kuma giyar hawa hawa ce, giyar sarki daban, giyar talaka daban. To sai Allah ya amfani da wannan uslubi cewa akwai giya da ba ta sa maye, ba ta sa zantuka mara amfani, ba sa kauda tunani. To da shi alhamru ma khammara al-aqla wa ghatta, shine abin da ya danne hankali ya lulluɓe shi, baka gani baka ji. Sumun bukum umyun fa hum la yarji'una, haka mashayi yake. To za su sha daga wannan kas, kana mizajuha kafura, abin da aka hada shi wani abu mai kama da kafur ko ahsan min kafur. Kafur wani abu ne mai kanshi da ake hada shi da shi. Ainihin yashrabu biha ibadullah, wato wannan ruwan ayin idaniyar ruwa ce, wa yake sha? Ibadullah. Allah ka sani cin bayan Allah.
Ba wanda zai sha daga cikin wannan idaniyar ruwa sai daga bayin Allah. Wannan wato ainihin idaniyar ruwa, malamai suka ce daga tsakiya take, ruwan yake bulbulowa, sannan ya sama ya ƙasa. Ya saba da inda kake gansu daga duniya. Yufajjirunaha tafjira, suna baza wannan ruwa ko suna jawo shi zuwa gidajensu ko kuma yana biyo su inda suke so. Duk inda suka yi haka da kofi sauran ya zo. Ka san yanzu da suke irin abin nan, wash hand bath, irin wash hand bath, abin wanke hannayen nan, in kai haka da kofinka sai ruwa ya zo, in ka matsar sai ya ɗauke. To mutumin da bai gane sirrin ba sai ta neman inda zai buɗe famfon. Ba ka ta buɗe, ba ka ta buɗe ba. Kawai zo inda ruwa ke fitowa sai ka sa hannunka sai ruwa ya zo. In ka ɗauke wannan akwai hikima ko ba hikima ma? Ba ban. To zo da su wannan ya biyo su inda suke so, so da rahama Ubangiji. Allah ka sa ni cikin abrar. Allah sake bayanin abrar, wanda wannan labari ba za su daina jinsa ba, musamman a wannan rayuwar ta Nigeria, ta Afirka, ƴan babbaku, baƙaƙe a duniya, farare a aljanna insha Allah. Kanmu kamar aya, amma gashin mu har baya gadon baya aljanna insha Allah. Mateku mu 72, ga mateku huɗu a duniya, 70 da nawa? In kai ka rage a duniya, kai ka rage. Mu dai insha Allah muna 70 da nawa? Allah ba mu masu alkhairi. To ga wannan bayan Allah al-abrar, Allahumma ja'alna minhu, sune ashabul yamin, ma'abuta dama, sune fi sidrin makhdud, suna kusa da wata bishiya ta sidr, bishiyar magarya, amma makhdud, wacce ba ta da kaya, ba irin magaryar duniya ba. Ka san magarya ta duniya kala kala ce, akwai wacce kana ce sai ga da daɗi. Sidir tana da baiwa, tana da baiwa a cikin aljinu ba sa shigarta. Sannan ana kare sihiri da ganyen sidir, ganyen magarya. Ana wanke gawa mamaci da ganyen magarya, ganyen kamar sabulu yake. Ka samu ganyen magarya guda bakwai, ka karanta ayatul kursi da falaki da nasi da ikhlasi da fatiha, ka tofa da kyakkyawan niyya, kai wanka da shi, Allah zai maka maganin abin da ya addabe ka insha Allah. Wa talhin mandud, wa talh shine wato wata bishira wacce take mai kama da zarra, wani suka ce mai kama da almaus. Ka san in banda abu ya lalace a yanzu, ko bishiyar ayaba bata nuna ba, ta nuna a hanya kan ta zo ta ruguje. Amma da in ka ga ayaba malam, ba zan ce maka jajawur ba, irin yalan nan shar suntuma suntuma, ba kuma ɗaya nake ba, plantain yake nufi ba, kada ku ɗauka plantain, ai plantain malam yake nufi, a wancan ayaba malam. Sannan ba ta da wannan matsalar a cikin ta, wani baki baki. To yadda ayaba take, daga ina yayin suke mutuwa? Daga tsakiya ko daga cikin cinkon ko kwansan, a nan take mutuwa. To wannan aljanna tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa, a nike a nune, haka suke abincin aljanna. Wa dhillin mamdud, ga inuwa miƙaƙƙiya. Munan inuwa da ka shiga ciki kana matsawa ka wuce ka bai igiyar, inuwa ta tsaya a cikin. Wani sa'in inuwa ma in ka shiga sai ka zo gwara ma ka fita, ga zafi. Wani mutum irin malam mutanen namu, wani je bauli a wajen, wani ya kashi a wajen, kana zaune ga inuwa kana ci, amma kuma kashi na yana taɓa. Ta aljanna can ba wannan take. Zullin mamdud wa ma'in maskub, da ruwa wanda yake zubowa, maskub ruwa ne mai zubowa, baka buƙatar sai ka zubo da shi, a zube yake, kawai ka sa bakinka ka tara. Wa fakihatin kathira, da fawake, ‘ya'yan itatuwa masu ɗimbin yawa. Za a ga wannan azumin akwai wanda da ya sa wa kansa duk azumin nan in zai sha ruwa sai ya ci ayaba, ya ci kankana, ya ci menene alayar wanda ya haura, ya ci tufaha, ya ci inabi, sai ya ji imaninsa ya ƙara dawowa, sai ya san ya sha ruwa sosai. Amma ya ka sha ruwa da kunu da ƙosai, sai dai Allah ji kanka, Allah ya gyara mana. Sannan wannan bayan Allah ashabul yamin, Allah musu wani tanadi malam na matayen aljanna, urban atraba, Uruban, wato mataye ne masu nuna tsananin soyayya zuwa ga mazajensu. Ba mata a nan ta aure ka saboda mukaminka ba, ko saboda kuɗinka, ko saboda kai wane ne, ko ta gaji da gidan iyayenta, ba wanda ya shinshina sai kai Allah ya kawo ka, kai tuntube da gidan, kai mummunan zuwa ta kwaso ka, zai ce mu tafi tun da ka zo. Ita wannan tana nuna tsananin son mijinta, ba wanda take so sai wa? Sai mijinta. Qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Idan su a rufe yake gam, ba sa barin, ba sa ganin kowa sai mazajen su. A kul ka auro matar da take leke, ka fita kasuwa, kai mai kantu, ya sunan ɗayan mai muruci, ɗayan ma ya sunansa sabon nan karas. Wannan subhanallah, wannan Allah shirye ta. Abu kaɗan zan tafi asibiti, abu kaɗan biki, abu kaɗan ka ganta a dai sau nan namiji nan namiji. Wannan da ba dan ba kyau sallaman mata ba, ka riƙe ta ɗin ka haƙura da bala'i zo da kai ka ɗauko ku mutu tare haka. Ko da ka sake ta ma baka taimaka ba, ka ɗora wani muminin ya aure ta ɗauki bala'i, gwara kai ka riƙe ta tunda kai ka fara ɗaukowa, wani zan punishment gare ka. Amma dai dan ce mutum wato yana da aiki gaba shi. Atraban mustawiyatin fi amarina wa sinna. To nan na yi abuwa haka malamai suka faɗa, ni bai na faɗa ba, kar ka ce ni ne. Ka san kan mutum ne da ya fara dan samun dan kuɗi kuɗi sai ya aure, shekara 30, ita shekara 20 ko 25, da ya doshi 40 ya ƙaro wata, da ya doshi 50 ya ƙaro wata, da ya doshi 60 ya ƙaro wata, sai kasance ita ta farkon ta tsufa. Ta uku tana jin labarin tsufa, ta ɗaya ta ƙarshen ita kuma sabuwar ba ta san ma labarin tsufa. Ka san dan da ka shiga ɗakin kowane, the difference is clear, ko ba haka ba ne? Kan mutum ne ya tsaya da kayan sallah, da kayan sallar bara da bariya wancan da baran bariya, ka san daban. To haka abin yake. To amma na aljanna babu wannan bambanci. Ka san wani saboda rashin imani sai ne shiga gidan uwar gida, ce ka yau an gaji, wallahi bacci nake ji, mun yi aiki, sai ta sharar bacci a ɗakin uwar gida ma. Da gaje ɗakin amarya shine ba da labari, ya buɗe maganar jari na karantawa, shine me haka wannan zalunci. To matekun aljanna babu wannan, urban atraba, shekarun su iri ɗaya. Idan wannan taimaka abin da ta ja hankalinka, sai ka je ɗayar taimaka abin da ya fi na wannan. Haka kullum suke gasa wajen jawo hankalinka da faranta maka rai. To wannan li ashabil yamin su ne al-abrar. Qalu ta'ala rabbana, ya Ubangijinmu, abin nan da ka ba mu lallai ya Ubangiji, wala tukhzina yawmal qiyama, kada ka wulaƙanta mu ranar gobe kiyama, innaka la tukhliful mi'ad, hakika kai Allah baka saba alƙawari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su labari a bisa harasan annabawa alaihi salatu wassalam cewa shi zai agaje su, zai ba su nasara, shi ne zai ba su izza da ɗaukaka, shi ɗaukaka addinin, sannan ya ɗauka kalimarsa. Sai suka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika musu wannan alƙawari da ya musu ajilan, cikin gaggawa, ba da ɓata lokaci. Ka annahum qalu, kai kace sun ce ne, qad alimna annaka la tukhlul mi'ad, ya Allah mun san baka kare alƙawari, to ya Allah ka cika mana nasararka, ka ba mu haƙuri, ba za mu yi haƙura da jan lokaci ba, ya Allah ka amsa mana cikin gaggawa, wala tukhzina yawmal qiyamah. Wasu malamai suka ce innaka la tukhlul mi'ad, kai Allah baka kare alƙawari, baka saba alƙawari. Min babu su'alillah, kamar yadda mutum zai tambayi Allah, ya roki Allah tabaraka ta'ala da sifofinsa da ayyukansa, kamar yadda zai ce Allahumma anta shafi ishfini anta shafi, ya Allah kai ne mai warkarwa, mai waraka, ka ba mu waraka. Wato ka kama kafa da aikin Ubangiji tabaraka ta'ala. Wasu malamai suka ce annahum da'u bi hadha du'a, sun roki Allah da wannan addu'a, sannan sun yi kankan da kai da kaskantar da kai, kamar yadda mutum zai ce qala rabbi hukum bil haqq, ya Ubangiji yi hukunci da gaskiya. To da waye zai hukunci da gaskiya in ba Allah ba? Wato ka ɗauki abu ne ka ɗora inda yake da magidansa ne, wa mai hukunci da gaskiya? Allah. To kace ya Allah yi hukunci da gaskiya. Wasu malamai suka ce anna Allah subhanahu wataala wa'ada, Allah ya yi alƙawari don za su ga aljanna, su roki abin da suke so, Allah zai ba su abin da suka roƙa ba tare da ya yi musu hukuma ba.
Kan na tsaya kan a daga mun hannu, za mu karanta hadisai guda uku da suke magana akan falalar wannan ayoyi guda 10 da suke ƙarshen sura minti 2, na'am, da suke ƙarshen. Hadisi na farko shine hadisin da sai Bukhari wanda ya rawaito ta hanyar Imam Malik ibn Anas. Hadisin ya kai zuwa ga Makhrima ibn Sulaiman an Quraib daga Abdullahi ibn Abbas wanda ya bashi labari. Wannan hadisin mun karanta shi cewa Abdullahi ibn Abbas ya je gidan ‘yar uwarsa ya gwalgwalinsa Maimuna, ya kwana a ciki a ɗakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sallam da ya tashi daga bacci yana mutsaka idanu. Kaga mutsaka idanu ba aikin yara ba ne. Sallam yana mutsaka idanu ya cire alamar bacci daga idansa. Shine ya karanta wannan ayoyi guda 10 a cikin sura Ali Imran. Sannan ya tashi ya ɗauki wani tal ko kuma ya ɗauki ɗan wani wato kofi ko ta jaka da take akwai ruwa a ciki wacce aka rataye ya alwala, ya kyautata alwalarsa, sai tashi ya sallah. Sai Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa fa qumtu lima, sai tashi sai ne abin sallam yayi. Summa dhahabtu fa qumtu ila jambi, sai tashi na tafi ne sallah tare shi. Shi yasa wannan ake so mahaifi dan koya yayansa sallah. Ya kai mahaifi ka dinga sallah a gida, na filfili yaya suna gani. Kada yaro ya ce ai babanmu ya mutu, baba baya sallah a gida, wato bai taba ganin mahaifinsa na sallah. Kaga wannan kare ta ce babban mummunan shaida ce. Allah ya shi mu. Ka koya ɗanka inda ya sallah, ka kai ne farkon malamin sa na addini. Zai fi jin daɗin ka, zai fi sanin ka sauke nan da Allah ya ɗaura maka. Damun kai Allah ya ɗaura nauyin, ba malamin unguwa ba. Saboda ka sai koma ɓangaren sa, na sallam sai ɗaura hannunsa al-yumna na dama akan kansa, wa akhadha bi udhni al-yumna, ya kama kunnensa na dama, yufattiluha, yana mutsike shi, ya dawo da shi gurin da ya dace ya tsaya. Wato sai tsaya a inda bai dace ya tsaya ba, sai tsaya a hannun sallam na sallam ya dora hannunsa ya mutsa kunnensa na dama, ya dawo da shi ɓangaren namansa. Wannan tarbiyya ce da ake koya mutum yadda ake sallah. Almuhim, sallam ya karanta wannan addu'a lokacin tashi daga bacci. Hadisi na biyu shine hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, shi ma hadisin Abdullahi dan yake cewa amarani Abbas, Abbas mahaifinsa kenan, ya umarce shi na je ne bacci a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan na kula na gayya annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Kaga mahaifi yana koya ayansa sai su koyo ilimin addini. Ba idan mahaifi ya fita ba ya tafi kasuwa bai san inda iyalan suka tafi. Ana karatu a masallaci baka koro ɗanka ya zo ya karatu a masallaci ya ɗauki ilimin addini. Islamiyya ba ta wadatar ba, ya zo masallaci ana karatu ya ɗauki ilimin karatu, babban ilimi zai samu. Ya zo ran juma'a da wurwuri ya ji huɗu ba, ya ji fassara. Wannan ce tarbiyya, mahaifi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Kala ya ce a sallam sai ya sallah tare jama'a, sallar isha kenan a masallaci, har sai da ya kasance babu kowa a masallaci sai ni sai ma'aikin sallam. Ta sallam ya tashi sai ya to inda nake a cikin duhu, ya ce wane ne wannan? Ya ce Abdullah, wato Abdullahi na sallam ya gan shi ya shaida shi, ya ce shi ne. Ya ce ma, ya ce sannu me ya kawo ka? Ya ce ai mahaifina ne ya ce dole ga yadda kake sallah a gida ya Rasulullah. Ya ce fal haqqu al haqq, ya ce wannan ita ce gaskiya, ita ce gaskiya. A sallam da ya shiga gida sai ya ce a yi masa shimfiɗa, wato ya shiga ɗakin Maimuna a yi masa shimfiɗa, aka yi masa shimfiɗa. A sallam ya kwanta, ya ce hatta sami'tu ghatitahu, har sai da yanji wato sautin baccinsa ko numfashinsa da munsharinsa. A sallam in yayi bacci wani sa'in yana munshari kuma ana iya ji, sallallahu alaihi wasallam. A sallam sai ya tashi ya daidaita akan makwancinsa ya zauna, sai daga kansa zuwa sama sai ce subhanal malikul quddus. Wanda daga cikin addu'o'in da ake yin kata daga bacci, subhanal malikul quddus, sarki ya tabbata mamallaki al-quddus wanda yake ya tsarkaka. Ya faɗa har sau uku. Thumma tala hadhihi al-ayat, sai karanta wannan ayoya na ƙarshen sura al-Imran hatta khatamaha, sai da ya gama ta. Wannan hadisi ma Muslim da Abu Dawud da Nasa'i sun rawaito wannan hadisi. Hadisi na ƙarshe da za mu ɗauka a yau shine hadisin da ya zo ta hanyar da dama, Ibn Mardawai au Mardoya ya rawaito shi, haka Imam Tabarani ya rawaito shi. قال حدثنا إسماعيل ابن علي Ibn Isma'il da isnadinsa zuwa Ata. Qala in talaqtu ana wa Ibn Umar wa Ubaidullah ibn Umair. Yace mun tafi ni da Abdullahi dan Umar da Ubaid ibn Umair, muka ta wajen Nana Aisha radiyallahu anha. Fa dakhalna alayha, sai muka shiga wajenta. Wa bainana wa bainaha hijab, tsakaninmu da tsakaninta akwai hijabi. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Lallai in za ka yi magana matar take ba taka ba, ya kasance akwai hijabi tsakaninka dan a rufe ƙofar shari'a. Faqalat, sai ta ce, ya Ubaid, ta san wannan Ubaid din shine Ubaid ibn Umair, ma yamna'uka min ziyaratina, me yasa ba ka mana ziyara ya Ubaid? Sai ya ce, zan faɗa kamar da wani waƙe faɗa, zurghibban tazdad hubban. Kada wani lokaci ba ka kai ziyara, sai wata ran kawai a ganka, sai a dinga marmarin zuwanka. Amma kullum sai ka zo, kullum sai mun ganka a ƙofar gida. Don ana ganka, assalamu alaikum malam kai ne, assalamu alaikum malam kai ne. Sai wata ran sai a haka ba ganka ba, kuma an ganka, an gaji da kai. Dan adam ne kada yake wannan halin. To kar ka je inda za ka ji da kai a gundura da kai. Gundura, dan adam na gundura. Fa qala Ibn Umar, sai Allah muke cewa, zarina akhbirina bi a'jabi shay'in ra'aytihi min sallam. Bar wannan batu da kuke yi tsakanin, ba mu labari game da abu mafi ban mamaki wanda ke ganin sallam yayi. Ki ba mu labarin abin da ke ganin sallam yayi mafi ban mamaki. Wa ake farawa? Matan maki sallallahu alaihi wasallam. Fa bakat, sai ta zubar da hawaye. An tana mata da wa masoyinta, mijinta. An tana mata da daɗin zaman da ta yi da shi. Za ku irin zaman ta yi, ba irin zaman da muke da batun kun ba. Allah ya gyara mana. Wa qala, sai ta ce, kullu amrihi kana ajaban. Yace ai al'amuransa, dukkanin al'amuransa abun ban mamaki ne. Ba wanda za a ce wannan ya fi kaza, wannan ya fi, duk al'amuransa abun ban mamaki. Yasa lallai ina ba da nasiha ga mutum mai mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, kowanne ka ba da kyakkyawan bayani game da kai. Wallahi ka ba da kyakkyawan hali, ɗabi'a mai kyau a wajen matarka, saboda matarka ita ce shaidarka, ba wanda ya fi sanin ka fiye da matarka. Idan mutum ya mutu wuri ta auri wani, ya ce kai mijin nan nawa a ban yi sa'a ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi babban abin da zaka ba da a cikin aljanna. Amma muddin mutum baya aljanna yana jahannama, sannan matarsa ga abin take faɗa, shi ya fi ƙarfin ya mutu ya lalace. To ka ba da kyakkyawan misali a wajen iyalanka. Ta ce atani fi lailatin, fi lailati, a dare na zo mu, hatta masa jilduhu jildi, ya kusance ni har sai da jikinsa ya taba jikina. Tun makala, sai ce, zarini a ata'abbadu li rabbi azza wa jalla. Yace ki bani dama na kadaitu ne bauta da ubangiji na. Kala, sai ta ce, fa qultu wallahi inni la uhibbu qurbak. Yace wallahi ina son kusanci, ina son kusancinka. Wa inni uhibbu ta'budu rabbak, ina so ka bauta Ubangijinka. Fa qama ila alqirbati, sai ta ce ƙwarya, fatawadda, sai ya alwala. Walam yakthur sabbal ma, bai yawaita zubar da ruwa ba. Thumma qama yusalli, ya tashi yana sallah. Fa baka hatta balla lihiyata, ya kuka har sai da ya jika masa. Thumma sajada, sannan ya sujuda. Fa baka hatta, ya kuka har sai da hawayen ma'aikin sallam suka cika ƙasa. Thumma taja'a ala janbihi, sannan ya kwanta a ɓangaren sa na dama. Fa baka hatta idza ata Bilal, ya dinga kuka sallallahu sallam har sai da Bilal ya zo. Mamakin ma'aikin sallam wanda Allah ya gafarta masa abin da ya da abin da zai, yake zubar da hawaye har sai da ƙasa ta jika. Gemanyarsa mai kauri ce, cikakkiyar gemanya ba irin tawa ba, ta jika da hawaye ma'aikin sallam. Amma mu a cikin mu akwai wanda wallahi bai taɓa kuka saboda Allah, bai taɓa kuka akan zurbansa ba, bai taɓa kuka akan matsalar alaƙarsa da Allah ba. Inansa a ƙeƙashe a bushe, alaƙarsa da Allah ba kuka. To Allah sallam shi yake kuka akan alaƙarsa da Ubangiji. Shi da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya ce ya gaba kowarsa, ya san matsayinsa a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kuka har sai da Bilal ya zo ya kira sallah.
Kira sallan asuba. Qala, sai nace, fa qala ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma yubkik, me yake sa kake kuka? Wa qad ghafara Allahu laka dhanbaka ma taqaddama ma ta'akhkhar, bacin Allah ya gafarta zurbanka, abin da kai da abin da zaka yi. Fa qala, sai ya ce, wai haka ya Bilal, kai tanka ya Bilal, menene haka? Wa ma yamna'uni an abki, me zai hana da kuka? Wa qad unzila alayya fi hadhihi al-layla, Allah ya sako min wannan ayoyi, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Ka ƙara imani, kai tafakkuri, kai aikin Allah daidai ƙarfinka, kana mashi bayani. Amma Allah mutum ya zauna ya bi harkar shaɗan, ya bi harkar rayuwa, wallahi zai bata matanta. Masoyin naka su gudu su baka, wanda kai yanzu zai taimake ka ba zai taimake ka ba, to da ba da iko ya taimake ka a lokacin. Iya rofin da kai, wallahi shiga aljanna iya rofin da kai, in kai iya ruwa zaka fitar kanka a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.